Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma a wasu tashoshin FM na wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na bbchausa.com. Masu saurare, Assalamu alaikum, Haruna Shehu Tangaza ne ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar Firaministan Isra'ila ya roƙi gafara kan kasa hana a kashe 'yan Isra'ilan nan shida da aka tsare a Gaza, amma ya tsaya kai da fata cewa ba zai ba da kai ga bukatun Hamas na sakin sauran ba. Gwamnatin Burtaniya ta sanar da dakatar da aikewa da wasu makamai zuwa Isra'ila, tana mai cewa akwai kasada za a yi amfani da su wajen keta dokar kare hakkin bil'adama ta ƙasa da ƙasa. Rundunar 'yan sandan Najeriya kuwa ta yi shelar neman wani ɗan ƙasar Birtaniya Andrew Wayne da wani ɗan Najeriya Lucky Obiyan ruwa a jallo. To ko menene dalili?
A bincikenta ta tabbatar da cewa shi wannan Andrew Wayne yana da hannu wajen tunzura mutane domin a tura gwamnati da shi da Lucky Ehis.
Ita kuwa hedikwatar tsaron Najeriya ta karyata cewa 'yan bindiga sun sace tare da kashe kimanin mutum 150 a yankin Sabon Birni na jihar Sokoto, kamar yadda ake yadawa a wani bidiyo.
Da aka yi bincike aka gano wannan bidiyo ɗin da yake ta yawo, wannan abin ba a Najeriya ya faru ba, wato ya faru a wani African country na wadda ni ba sunan zan kira ba.
To za ku ji ƙarin bayani kan waɗannan da ma wasu, amma duk sai bayan shan labaran duniya daga bakin Ibrahim Yusuf Muhammad.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya nemi gafara daga 'yan Isra'ila saboda gazawarsa na maido da mutane shida da aka yi garkuwa da su a Gaza wanda suka mutu ranar Asabar.
Thousands protested on the streets of Tel Aviv, many continuing to blame.
Wakilin BBC ya ce dubban mutane sun ci gaba da gudanar da zanga-zanga a kan titunan Tel Aviv, kuma da yawa daga cikinsu na ganin cewa gazawar gwamnati wurin cimma yarjejeniya da Hamas ne sanadiyar mutuwar mutanen shida. Sai dai a wani jawabi da ya gidan talabijin, Mr. Netanyahu ya ci gaba da dagewa kan bukatarsa na cewa dole ne sojojin Isra'ila su ci gaba da iko da hanyar Philadelphia da ke kudancin Gaza, sharaɗin da Hamas ta ki amincewa da shi. Gwamnatin Birtaniya ta sanar da dakatar da wani ɓangare na fitar da makamai zuwa Isra'ila, tana mai cewa akwai yiwuwar yin amfani da kayan wajen keta dokokin ƙasa da ƙasa. Sakataren harkokin wajen Birtaniya David Lammy ya ce hakan ba yana nufin an sanya wa Isra'ila takunkumin makamai ba ne, inda ya ce Birtaniya na ci gaba da goyon bayan 'yancin Isra'ila na kare kanta.
David Lammy said it was a decision that he made with regret. He said it was in
Wakilin BBC kenan ke cewa David Lammy ya ce wannan shawara ne da ya yanke, kuma ya yanke ne cikin baƙin ciki ba don ɓacin rai ba, kuma ya bayyana irin matakan shari'a da gwamnati da ta yi la'akari da su kafin ɗaukar wannan mataki. Amurka ta ce ta kama wani jirgin sama na shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro, tana mai cewa sayan jirgin ya saɓa wa takunkuman da aka ƙaƙabawa ƙasar. Ma'aikatar shari'a ta ce jirgin ƙirar Dassault Falcon 900X mai farashin dala miliyan 13 an kama shi a Jamhuriyar Dominican. Amurka dai ta ce an sai jirgin ne ba bisa ƙa'ida ba, kuma an yi fasa korinsa ne daga ƙasar, inda hakan ya saɓa wa takunkuman da aka ƙaƙabawa Venezuela.
The move follows July's presidential election in Venezuela, which the
Wakilin BBC ya ce matakin ya biyo bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka gudanar a watan Yuli a Venezuela, wanda gwamnatin Maduro ke ikirarin cewa ta yi nasara, amma ta kasa samar da gamsassun hujjoji na nasarar da take cewa ta samu. To labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Tawagar sojojin ruwa ta Tarayyar Turai a tekun Bahar Maliya ta ce ana dab da fara aikin ceto wani jirgin ruwan dakon mai na ƙasar Girka da 'yan Huti suka kai wa hari a Yemen fiye da mako guda da ya gabata. Tawagar za ta bayar da tsaro ga kamfanoni masu zaman kansu da ke da hannu a ƙoƙarin na hana aukuwar bala'in da ka iya gurɓata muhalli. Tawagar ta Tarayyar Turai ta ce har yanzu gobara na kan ci a kan jirgin wanda ke ɗauke da gangan mai miliyan 1 na ɗanyen mai, amma har yanzu dai ba a samu rahoton malalar mai daga jirgin ba. A wata shari'a da ta girgiza Faransa, an gurfanar da wani mutum da ke ɗirkawa matarsa ƙwayoyi masu bugarwa kuma ya gayyato wasu mutane daga waje su yi mata fyaɗe. Haka zalika an gurfanar da wasu mutane 50 da ake zargi suna da hannu a lamarin a wata kotu a yankin Avignon da ke Faransa.
'Yan sanda dai sun ce cikin shekaru 10 da suka gabata, Dominic P ya riƙa ɗirkawa matarsa maganin bacci, sana ya gayyaci maza daga wani ɗakin tattaunawa na intanet domin su yi lalata da ita. Lauyoyinsa dai sun ce ya amsa laifin, amma da dama daga cikin waɗanda ake tuhumar su tare sun musanta zargin fyaɗen, inda suka ce yaudararsu aka yi. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To an gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Gwamnatin Burtaniya ta sanar da dakatar da aikewa da wasu makamai zuwa Isra'ila, tana mai cewa akwai kasadar za a iya amfani da su wajen keta dokar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa. Za a dai dakatar da amfani da lasisin aikewa da makamai har 30 daga cikin 350, abin da zai sa a hana aikawa Isra'ila da ababe kamar sassan jiragen saman yaƙi da na masu saukar ungulu da kuma na jirage marasa matuƙa. Ga rahoton Umaima Sani Abdulmu'min.
Sakataren harkokin ƙetaren Birtaniya David Lammy ya ce ba wai an ƙaƙabawa Isra'ila takunkumin sayan makamai ba ne ko kuma amfani da wasu hukunce-hukuncen kotunan duniya a kanta. Sai dai gwamnati a bisa tsari da ƙa'ida na da damar sake nazartar dukkanin lasisin fitarwa ko cinikin makamai. Kuma mataki ne da ya shafi kowa, ba wai batun Isra'ila ba ne. Haka zalika matakin ba shi da alaƙa da manufofin Isra'ila. Kuma a cewarsa Birtaniya za ta ci gaba da goyon bayan kare 'yancin Isra'ila.
There can be no doubt that Hamas pays
Ya ce babu tantama Hamas bata ji koɗar ba wajen karya dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa da jefa rayuwar fararen hula a cikin haɗari ta hanyar ɓoye mayakanta a cikin dandazon al'ummar fararen hula da kuma gine-gine da fararen hula ke rayuwa. Ba za a taɓa kwatanta mayaƙan Hamas da gwamnatin demokuraɗiyya ta Isra'ila ba, ko kuma halin da Iran da ƙawayenta ke nunawa. Amma batun ba da lasisin sayar da makamai ga Isra'ila abu ne da dole sai mun tabbatar da cewa tana mutunta dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa.
international humanitarian law.
Sai dai ministan harkokin wajen Isra'ila Israel Katz ya ce dakatar da su na aiki sako mai ƙarfi tattare da matsala ga Iran da Hamas. Ministan tsaro Yoav Gallant ya ce kwata-kwata bai ji daɗi ba. Amma jami'an Isra'ila sun ce dama sun yi tunanin wannan rana kuma sun san cewa za a zo wurin. Kuma na dakatar da ba su makamai na tabbatar da cewa akwai ɗan saɓani a harkar. Babu dai wasu sahihai ko bayyanannen batu kan alaƙa tsakanin ƙasashen biyu ta fuskar soji da musayar bayanan sirri.
Rahoton Umaima Sani Abdulmu'min kenan. To idan muka je Najeriya, rundunar 'yan sandan ƙasar ta yi shelar cewa tana neman wani ɗan ƙasar Burtaniya Andrew Wynne da wani ɗan Najeriya Lucky Obiyan ruwa a jallo. Rundunar 'yan sandan ta Najeriya dai na zargin ɗan ƙasar Burtaniyar da haɗa kai da wasu 'yan Najeriya ta ƙarƙashin ƙasa don kitsa yadda za a kifar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Ga Khalifa Dokaji da ƙarin bayani.
Rundunar 'yan sandan ta Najeriya dai ta ce ta ba da sanarwar nemo Andrew Wynne ɗan ƙasar Burtaniya da Lucky Obiano ɗan ƙasar bayan wasu bayanan sirri da suka tattara tare da haɗin gwiwar sauran ɓangarorin tsaron ƙasar da ya kai ga kama wasu mutum tara. Ta ce ta gano yadda mutanen da ta kama ke samun kuɗaɗen da ake turo musu daga ƙasashen Turai. CSP Almustapha Sani babban jami'i ne a ofishin hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan Najeriya, ya yi ƙarin bayani dangane da lamarin.
Lokacin da ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya ta ce za ta yi zanga-zanga cikin lumana domin ta nuna baƙin cikinta ko kuma damuwarta ga yadda ake gwamnati a Najeriya, mun ja wa mutane kunne domin muna da bayanai na sirri na cewa mutane su bi a hankali domin da wayansu da suke so su shigo cikin irin wannan abubuwan don su tayar da hayaniya domin su cimma burinsu. Kuma a bincikenta ta tabbatar da cewa shi wannan Andrew Wynne yana da hannu wajen tunzura mutane domin a tura gwamnati da shi da Lucky Ehis. Shi Andrew ya tsere, amma yanzu ita hukumar 'yan sanda da hukumar 'yan sanda ƙasa da ƙasa wanda ake kira Interpol sun shirya domin su tabbatar da cewa an dawo da shi Najeriya domin ya fuskanci hukuncin laifin da ya yi.
To kamar waɗanne hujjoji kuka samu haka da kuke masa wannan zargi?
Hujjoji suna da yawa na kuɗi da yake kashewa na sunkuru, yaƙin sunkuru da yake yi na jan mutane da kuma abubuwa da yawa dai da ya yi wanda ba lallai ne na faɗi hujjojin ba tun da already yau da safe Ragowar mutanen da aka samu da hannu a cikin wannan abun su guda tara an kai su kotu domin a fara shari'a su a kotu.
Har ila yau CSP Almustapha Sani ya ce Andrew Wynne shine suka kai wa sumame ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC a Abuja, amma aka zarge su da yunƙurin kama shugaban ƙungiyar.
Yana da ofis a wajen inda yake sai da littattafai da kuma makaranta a wajen adireshin da ofishin ƙwadago yake na Najeriya. Wancan karan muka kai samame, mutane kuma suka yi wa abun mummunan fassara na cewa an mun je neman tada hayaniya ne ko kuma mun je kama shugaban ƙwadago ne. So da ofisoshi ofisoshi da yawa, shi yasa shi ma sai ya amfani da wannan damar don ya samu wannan kariyar na cewa ana zuwa wajen sa 'yan jarida za su yi su ce sun ɗan sanda sun kai farmaki ofishin ƙungiyar don ya samu wannan kariyar na cewa ana zuwa wajen sa 'yan jarida za su yi su ce sun ɗan sanda sun kai farmaki ofishin ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya.
Hakan dai ya biyo bayan kama wasu 'yan ƙasar Poland da hukumar tsaro ta farin kaya DSS a Kano ta yi a lokacin da ake gudanar da zanga-zanga a watan da ya gabata na Agusta, sai dai daga bisani an sake su. A 'yan makonnin da suka gabata sai da rundunar 'yan sandan Najeriya ta gayyaci shugaban ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa Joe Ajaero kan ɗan ƙasar Birtaniyar da ke zaman haya a shalkwatar NLC ɗin da ke Abuja. Sai dai tun da fari Joe Ajaeron ya ƙi amsa gayyatar, sai dai daga bisani a makon da ya gabata 'yan sandan sun sake aike masa da wata gayyatar. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To can kuwa a Kano, gwamnatin jihar ta kaddamar da wani kwamiti da zai binciki yadda zanga-zangar ta tsadar rayuwa ta rikide zuwa tarzoma wadda ta kai ga kone-kone da ɓarnata kayan al'umma da na gwamnati. Kwamitin mai mambobi 14 zai bi diddigi tare da bayar da shawarwari kan yadda za a gurfanar da waɗanda aka samu da hannu a tarzomar. Daga Kano ga ƙarin bayani a rahoton Zaharaddin Lawan.
Gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf ne ya ƙaddamar da kwamitin don gudanar da cikakken bincike da gano waɗanda suka tayar da yamutsin da ya kai ga ƙone tare da sace ɗimbin dukiya a lokacin zanga-zangar tsadar rayuwa. Kwamitin binciken ƙarƙashin jagorancin tsohon mai shari'a a babbar kotun Kano, Mai Shari'a Lawan Wada Mahmud, zai yi aiki ne da wakilcin jami'an tsaro da lauyoyi da 'yan kasuwa. Haruna Isa Dederi, kwamishinan shari'a na Kano, ya ce kwamitin zai yi bincike akan abubuwa da dama.
Na farko, irin ɓannar da aka yi kafataninta. Na biyu kuma, hanyoyi domin samun shawarwari game da hanyoyi na wato hana afkuwar irin wannan nan gaba. Abu na uku kuma, muna da kyakkyawan zato cewa akwai waɗansu marasa kishi waɗanda suke da hannu a cikin wato iza wutar wannan ta'addanci da aka yi a wannan lokaci. Kuma suwaye ne da suwaye suke da hannu wajen iza wannan a ainihin wutar wannan masifa da ta auku a jihar nan. Sannan kuma kwamitin zai yi aiki wajen bin sawu da tabbatar da wato irin yawan barnar da aka yi a jihar Kano. Saboda watakila za wannan yawan barna da za a gani zai iya ba da haske na irin matakin da za a ɗauka don sama wa al'umma sauƙi. Bayan wannan kuma wato akwai bin sawu da kuma abin diddigi domin ba da shawarwari game da irin matakan da gwamnati za ta ɗauka don gyara waɗansu abubuwan da aka lalata.
Ana fatan kwamitin zai gayyaci al'ummomi a matakai daban-daban don yi musu tambayoyi da kuma neman bahasi.
Bin diddigi ya haɗa da neman bayani daga gurin mutane daban-daban, ya haɗa da neman shaida ma wato ainihin daga gurin waɗanda ya kamata a ce an nemi shaida.
Shi gwamna ya kaddamar, menene mataki na gaba kuma zuwa yaushe za su ba da rahoto?
Eh, za su ba da rahoton su cikin kwana 30 daga yau. A in ka fara kirgawa daga yau ɗin nan, to za su kwan 30 suna wannan aiki. To a ƙarshen kwana 30 ɗin nan ne ake sa ran za su kawo wa shi mai girma gwamna cikakken rahoto na irin abin da suka iya ganowa.
Tarzomar ta ranar 1 ga watan Agusta ta bar baya da ƙura kasancewar an lalata gine-ginen gwamnati, ciki har da inda matasa suka auka wa katafaren ginin nan na Digital Industrial Park da ke cikin sakatariyar Audu Bako da ƙone muhimman takardun shari'a a kotu da sace-sace. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa daga Kano a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 9 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Haruna Tangaza ne ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC.
Baya ga sauraron mu ta hanyar intanet a bbchausa.com, za a iya sauraron mu akan wayar salula a kowane lokaci ake buƙata. To nan gaba a cikin shirin za ku ji mu ɗauki da labarin wasanni, da fatan za a yi mana gafara kan kutsen da sautin labaran wasannin ya yi. To yanzu bari mu je ƙasar Mali da Nijar. Wata tawaga daga ƙungiyar 'yan tawayen Nijar ta Patriotic Liberation Front ta gana da takwarata ta ƙasar Mali, wato Permanent Strategic Framework CSP, a ƙarshen watan da ya wuce na Agusta. Kakakin ƙungiyar ta CSP ne sanar da hakan ga kamfanin dillancin labarai na ƙasar Faransa wato AFP. Ƙungiyoyin dai na yaƙi ne da gwamnatocin soji a Bamako da Yamai, waɗanda suka ƙwaci mulki ta bakin bindiga a ƙasashen biyu. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Mali da Nijar da kuma Burkina Faso da ke ƙarƙashin mulkin soji sun raba gari da uwargijiyarsu da ta yi musu mulkin mallaka wato Faransa, inda suka koma ga Rasha don samun tallafin soji da na siyasa. Wata tawaga daga ƙungiyar 'yan tawayen ta CSP ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alghabass Ag Intalla ta gana da takwararta ta Nijar wato FPL ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan su Barka Tahir Hamid daga ranar 25 zuwa 29 ga watan Agusta a Tinzaouaten, wato wani gari a ƙasar Mali. Ƙungiyar 'yan tawayen ta CSP dai ta ƙunshi ƙungiyoyin 'yan awaren Abzinawa ne. Garin da ƙungiyoyin suka gana na iyaka da Algeria. Kuma a nan ne aka yi wata gagarumar arangama a ƙarshen watan Yulin da ya wuce, inda 'yan awaren da kuma masu ikirarin jihadi suka ce sun samu nasara akan sojojin Mali da kuma ƙungiyar 'yan sa kai ta Wagner da ke Rasha. A ranar 25 ga watan Agusta, wani hari da jirgi mara matuƙi ya sanadin mutuwar fararen hula 20, ciki har da yara da dama, a cewar 'yan awaren da kuma wata ƙungiya mai zaman kanta a yankin. Rundunar sojin Mali ta ce ta lalata matattara 'yan tawayen da dama, inda ta kashe kusan mutum 20 a yayin harin da ta kai. Da yake jawabi a wajen taron da aka yi a ƙarshen watan na Agusta, mai magana da yawun ƙungiyar CSP, Ramadan, ya ce an tattauna abubuwa masu matuƙar muhimmanci a tsakaninsu da kuma yadda za su ƙara ƙarfi har ma da yadda za su ƙara ƙarfafa dangantaka a tsakaninsu. Ya ce a lokacin da sojoji ke shirin tarwatsa mu, dole ne mu haɗa kai mu kare kanmu da yankinmu da ma al'ummarmu. Ita kuwa ƙungiyar FPL, wadda ke fafutukar ganin an sako Mohamed Bazoum, tabbatar da ganawar tasu ta yi a kafarta ta sada zumunta.
Rahoton Aisha Sharif Baffa kenan. To idan muka dawo Najeriya, hedikwatar tsaron ƙasar ta karyata wasu maganganu da wasu suka yi a baya cewa 'yan bindiga sun sace tare da kashe kimanin mutum 150 a yankin Sabon Birnin Gobir na jihar Sokoto da ke shiyar arewa maso yammacin ƙasar. A cikin wani bayani da babban jami'in hulɗa da jama'a da watsa labarai na hedikwatar tsaron sojojin ya fitar, wato Manjo Janar Edward Buba, ya karyata bayanin da ake yi game da wani bidiyo wanda ya karaɗe shafukan sada zumunta da ke nuna ɗimbin mutanen da aka kashe ana jefa gawakinsu cikin wani rami, da cewa ya faru ne a wata ƙasa ba Najeriya ba. Group Captain Ibrahim Ali Bukar shine mataimakin daraktan watsa labarai na hedikwatar tsaron Najeriya, kuma ya yi wa Zubairu Ahmad ƙarin bayani.
Wato matsalan tsaro kamar kusan mafi akasari yana faruwa kusan ƙasashe da dama, wanda Afirka kamar ta fi ɗaukan wannan matsalolin sosai. To da aka yi bincike aka gano wannan bidiyo ɗin da yake ta yawo da 'yan jaridu suke ta yayatawa, sai aka gano cewa wannan abun ba a Najeriya ya faru ba, wato ya faru a wani African country ne wadda ni ba sunan zan kira ba. Ya faru a wannan African country ne. To ka san dama expert na aikin yanan gizo da sauransu sukan iya kulle-kullen su su ba da wannan kaman cewa abun a kasanmu ya faru. Muna sane dai akwai matsalolin tsaro ko ta sassanin kasan nan da dama, kuma muna aiki tukuru mu ga cewa mun an daƙile shi.
Cikin waɗanda suka bayar da waɗannan alƙalumma sun haɗa da hukumomi daga yankunan da lamarin ya shafa da ma waɗanda ke da 'yan uwansu a hannun 'yan bindiga, har ma sun bayyana cewa an nemi su biya kuɗin fansa. Shin duk waɗannan ba su zama cikakkun hujjoji?
A'a, ba wai ai kamar da na ce maka ne. Wannan 150 ɗin dai da ka gani wannan bidiyo yake ta yawo a yana, wato wannan abun ba a Najeriya ya faru ba, amma ba za a ce ba wa'yansu kamar wa'yansu 'yan wanda 'yan ta'adda suka yi garkuwa da su, suka ɓoye su suna neman fansa ba. Wannan kuma wani abu ne daban, huruminsa daban, kuma wannan bidiyon shi muke commenting a kai, muke ƙoƙarin mu Mu bayyana wa jama'a kan cewa wannan bidiyon ba a Najeriya ya faru ba, wato na mutane 150. Amma kowa ya san cewa akwai matsalan tsaro a kasanmu. Insha Allah ba dare ba rana muna iya ƙoƙarin mu ga cewa mun daƙile shi, za a ga ƙarshen shi.
A sau da dama akwai masu zargin hukumomin tsaro na fitowa fili su karyata wasu bayanai da suka shafi matsalolin tsaro gudun kada a ga kasawarsu. Kamar me yasa ake samun irin haka?
To kai ne dai wannan, kamar naka dai hasashe ne kawai naka ko kuma na 'yan jaridu. Amma ai alal hakika shi soja ɗan Najeriya ne, kuma ɗan Najeriya, kowane ɗan Najeriya ya san akwai matsalan tsaro, kuma ana ƙoƙari ba dare ba rana, ana kuma ganin cewa insha Allah za a kuma daƙile shi. Sam dai ba wani maganan, ba abin da za a ɓoye ai ɗan uwa, amma dai kowa dai ya san ana ƙoƙari, kuma insha Allah mu ba za mu yi kasa a gwiwa ba, za mu ci gaba da aiki.
Group Captain Ibrahim Ali Bukar kenan, mataimakin daraktan watsa labarai na hedikwatar tsaron Najeriya. To har yanzu a Najeriya, kamfanin mai na matatar Dangote da ke Najeriya ya fara sarrafa man fetur bayan koma bayan da ya samu na ƙarancin ɗanyen mai a baya-bayan nan. Kamfanin man da attajirin nan na ƙasar Aliko Dangote ya gina a jihar Legas da dala biliyan 20 ya fara aiki ne tun a watan Janairu da fitar da albarkatun mai na nafta da man jiragen sama ke amfani da su, wato da man da jiragen sama ke amfani da shi. Ga rahoton Aisha Aliyu Ja'afar.
Matatar man ta Dangote, wadda ita ce mafi girma a nahiyar Afirka da ke da ƙarfin samar da gangar mai 650,000 a kowace rana, ta yi alkawarin ragewa Najeriya dogaro da shigo da man fetur da dangoginsa. Mataimakin shugaban kamfanin matatar man ta Dangote, Devakumar Edwin, ya ce sun fara yin gwaje-gwaje a kan man kuma nan ba da jimawa ba za a fara raba shi, sai dai bai faɗi lokacin fara shigar da man a kasuwannin cikin gida ba. Edwin ya bayyana cewa kamfanin samar da albarkatun mai na Najeriya NNPCL, wanda shi ne kaɗai ke shigo da mai, zai siya nasa ne daban. Ya ƙara da cewa idan babu wanda zai iya siya, za su fitar da shi wasu ƙasashen kamar yadda suke yi da man dizil da kuma man da jirage ke amfani da su. Samar da man fetur ɗin a kasuwar mai na Najeriya zai sauƙaƙa wa kamfanin mai na NNPCL ƙoƙarin da yake yi na samar da man a kasuwannin cikin gida. Kamfanin na NNPCL na fama da basussukan da dillalan man ke bin sa tun a watan Janairu da yawansu ya kai dala biliyan 6. Hakan ya jawo koma baya a ƙoƙarinsu na samar da mai ga kasuwannin cikin gida, wanda ya janyo samun dogayen layuka a gidajen mai a ƙasar tun a watan Yuli. Shugabar da ke lura da sashen tuntuɓa akan harkokin da suka shafi siyasa a nahiyar Afirka da ke kudu da hamadar Sahara, Clementine Wallop, ta ce labarin fara samar da man fetur daga matatar man Dangote ya zo a daidai lokacin da ake buƙatar hakan, duba da sanarwar da kamfanin NNPCL ya bayar na samun tsaiko wurin shigo da mai saboda rashin isassun kuɗaɗe. Ta ce hakan zai tado da tambayar yadda kamfanin NNPCL za su rinƙa sayen mai daga kamfanin Dangote da kuma buƙatar bayyana hada-hadar kuɗaɗensu a fili. Najeriya dai ita ce kan gaba wurin samar da ɗanyen mai a Afirka, sai dai tana shigo da akasarin man fetur ɗin da take amfani da shi daga ƙasashen waje saboda rashin gyara matatun mai na ƙasar da ake da su. Aisha Aliyu Jafar, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To an gaida Aisha. Can kuwa a Koriya ta Kudu, 'yan sanda sun kaddamar da wani bincike kan manhajar nan ta Telegram bisa zargin cewa tana taimakawa wajen yaɗa hotunan batsa da aka harhaɗa. Masu binciken sun ce za su yi aiki tare da takwarorinsu na ƙasar Faransa, waɗanda a makon jiya suka kama mai manhajar ta Telegram, wato attajirin nan ɗan ƙasar Rasha, Pavel Durov. Ga rahoton Aisha Sharif Baffa.
Ɗaruruwan dandalin manhajar Telegram aka bankaɗo a ƙarshen makon nan da ɗalibai kan yaɗa hotunan mata da 'yan matan da suka sani, inda suke amfani da wata manhaja sai su mayar da su na batsa. Mahukuntan ƙasar sun yi alkawarin ɗaukar mataki akan waɗanda suka aikata wannan laifin. To amma hana mutane amfani da manhajar Telegram abu ne da zai iya yi wa 'yan sanda matuƙar wuya. A yanzu hukumar 'yan sandan ƙasar ta ce za ta bi sahun Faransa, sannan ta gudanar da bincike akan ita kanta manhajar ta Telegram. A makon da ya gabata ne mahukuntan Faransa suka tuhumi mutumin da ya kirkiro da manhajar, wato Pavel Durov, akan rawar da ya taka wajen bayar da damar aikata zarge-zarge a manhajar. Da yake jawabi ga ɗalibai a Moscow, Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya ce Mr. Durov ya zama mutumin da ya aikata wa kansa da kansa laifi.
Павел Дуров слишком, слишком
Pavel Durov ya aikata abin da zai zo daga baya ya dame shi, ba ya jin shawarar kowa, a don haka duk abin da ke faruwa yanzu a game da manhajar da ya samar ta Telegram bai dame shi ba. Kun sani cewa mamallakin shafin Facebook, Mark Zuckerberg, sai da Majalisar Dattawan Amurka ta aike masa da sammaci, da ya je kuma ya amince da dukkan wani abu da ake buƙata.
Matsalar yaɗa hotunan batsa da kuma yadda ake amfani da hotunan waɗanda bai dace ba wajen yaɗa irin waɗannan hotuna ko bidiyo na ƙaruwa a Koriya ta Kudu. Sannan kuma a yanzu mahukuntan ƙasar na kokawa da yadda ake yaɗa irin waɗannan hotuna a manhajar.
An gaida Aisha Sharif Baffa da wannan rahoton, sai kuma labaran wasanni tare da Muhammad Abdu.
Kevin De Bruyne ya ce har yanzu bai tattauna da mahukuntan Manchester City ba kan barin Etihad a ƙarshen kakan nan. Ɗan ƙasar Belgium ya ce a shirye yake fuskanci sabon ƙalubale, ya kuma tattauna da iyalinsa kan barin City bayan da aka danganta shi da koma Saudi Arabia a ƙarshen kakar da ta wuce. Mai shekara 33 ya koma Etihad a 2015 daga Wolfsburg, kaka ɗaya tsakani kafin a baiwa Pep Guardiola aikin horar da City. Arsenal ta yi watsi da tayin da Al Ittihad ta yi wa Leandro Trossard domin ya koma buga babbar gasar ta mola ta Saudi Arabia. Cikin kunshin da aka gabatarwa da gonar, zai fara buga wasannin aro, daga baya biya kuɗinsa. Sai dai Arsenal ta ce ba za ta sayar da shi ba ko da nawa za a taya shi. Shi ko Alexander Isak ya ce har yanzu Newcastle United ba ta hau kan ganiya ba, duk da har yanzu ba doke ƙungiyar ba kara ukun da ta yi da fara Premier League ta bana. Kungiyar St James' Park tana daga cikin ukun da ke da maki 7 da yara da Brighton da Arsenal. Manchester City da Liverpool ke da maki 9-9, waɗanda suka lashe dukan kara uku da fara babbar gasar ta ta Ingila ta kakan nan. Wesley Fofana ya ce Chelsea na samun ci gaba a wasannin da take bugawa a Premier League a bana, duk da ta shi kunnen doki 1-1 da Crystal Palace ranar Lahadi a Stamford Bridge. Chelsea ta barar da damar maki daga bayan Nicolas Jackson ya ci mata ƙwallon, wanda ta ƙara masa kwantiragin kaka 2, zai ci gaba da taka leda Stamford Bridge zuwa ƙarshen 2033. Sabon kociyan Chelsea Enzo Maresca ya haɗa maki 4 a wasa uku da fara Premier League kenan, wanda ya samu tikitin shiga UEFA Conference League. Chelsea ta yi rashin nasara hannun Manchester City, sannan ta shara da ƙwallo Wolverhampton, ta raba maki da Palace. Daga ƙarshe, Coco Gauff mai riƙe da US Open ta yi ban kwana da wasannin bana bayan da Emma Rabano ta yi wajen da ita. Ta zama ɗaya daga fitattun wasan da aka fitar da ita a gasar da ake tatabar a Flushing Meadows. Don farko Gauff ta so ɗaukar fansa kan yadda aka caskara ta Wimbledon Open mai ɗan karan farin jini, amma sai Navarro ta kai kwata final a karan farko a tarihi. Tuni shi ma Novak Djokovic mai riƙe da kofin aka yi waje da shi, wanda ya fatan lashe Grand Slam na 25 jimilla.
To an gaida Muhammad Abdu da labaran wasanni. To Allah ya yi wa mahaifiyar marigayi tsohon shugaban Najeriya Umaru Musa Yar'adua, wato Hajiya Fati, wadda aka fi sani da Hajiya Dada, rasuwa. Hajiya Dada ta rasu ne da yammacin yau Litinin bayan gajeruwar rashin lafiya. Iyalan marigayiyar sun tabbatar wa BBC da rasuwarta, inda suka ce za a yi jana'izar ta gobe a gidanta da ke unguwar 'Yar Aduwa a cikin garin Katsina. Allah ya ji kanta ya kuma gafarta mata, ya sa aljanna Firdausu ce makomarta. To idan aka je shafinmu na bbchausa.com za a karanta labarai masu ƙayatarwa kamar wanda ke cewa shin kamfanin NNPCL ya talauce ne? Sai kuma abin da ya kamata mutum ya yi a lokacin da ambaliyar ruwa ta afku. Sai kuma wani bidiyo na wani matashi da ke cewa abin da ya sa na mayar da dala 10,000 da na tsinta a jirgin sama. Akwai kuma labarin da ke cewa Afenifere ta nemi Tinubu ya shawo kan tsadar rayuwa da rashin tsaro. Sai kuma wani labarin da ke cewa nutsewa na haddasa mutuwar mutum 250,000 a kowace shekara. A ɓangaren wasanni kuwa za ku ga labarin da ke cewa Barcelona ce kaɗai ta ci wasa huɗu a jere da fara La Ligar bana. Sai kuma wanda ke cewa ban tuntuɓi mahukuntan Man City ba kan barin Etihad, in ji De Bruyne. To jama'a, duka-duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin na wannan lokaci, sai kuma gobe da safe idan Allah ya kai mu da misalin ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, za ku sake jin mu da wani sabon shiri hul. Amma yanzu a madadin Umaima Sani Abdulmumin Da ta shirya wannan shirin da kuma Lawal Nuhu Suleiman da ya haɗa mana sauti. Ni Haruna Shehu Tangaza da na gabatar ke cewa asuba ta gari daga nan sashen Hausa na BBC.